المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Asabar 14 ga watan Sha'ban, shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara ta 2016 miladiya. Mirasu zawil arham, shartu mirasihim. Alif, alla yakuna bil mas'alati dhu fard wa yustathna min dhalika az-zawjan. Ba, alla yakuna biha asib, fa in kana biha zu fardin ghayra az-zawjayn akhadha ashabul furudi furudihim ورد الباقي على ذوي الفروض بنسبة فروضهم، ولم يأخذ أحد الزوجين سوى فرضه. وإن كان بها عاسب استحق التركة كلها أو ما أبقته الفرائض تعصيبا على ما هو مبين في ميراث العصبات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rannan mu koma baya kaɗan da ya ce man hum zu arham, suwaye ma zu arham? Mun faɗe su a taƙaice. Kalma zu arham wanda ake kira 'yan zumunci wanda ka hada jini ɗaya da su, fuska uba da fuska uwa. Waɗannan su ne dangin baban naka baki ɗaya da dangin mahaifiyar naka baki ɗaya, in sun hadu su ne dangi wali. Mun faɗa cewa arham ikan zo kashe uku: wajen uba, wajen uwa, da far'inka, ‘ya'yanka da jikokinka. Saboda muna da asalin arham guda nawa kenan? Uku. Kai asalinka shine baba da wanda ya haife shi da danginsu, uwa wanda ita da iyayenta da danginta zuwa sama, da kai kuma da 'ya'yan da aka haifa da jikokin da ka haifa. To waɗannan jiha guda uku su ake kira arham, wanda dangi ne hada, jini ne hada ku. To shi ake so akwai wanda suke cin gado wanda nassin Kur'ani ya zo ya ambace su. To akwai wanda kuma shari'a ya yi shiru a kai. To in aka rasa wanda Kur'ani ambace su babu, shin kuɗin ajiye shi a baitmal ko a ba su su wanda ba a ce komai a kansu ba kuma suna nan? A kansa muke yin wannan karatun don ku gane. Ya ce man hum zawi arham, ya ce zu arham hum man la yarithuna bi fard wali, wanda ba sa cin gado wanda Kur'ani ya yanki masu. Kur'ani bai yanki masu wani nasibin su ba, to su ne zawi arham. Wala ta asiba, Kur'ani bai yanki masu gajin kwarce gado baki ɗaya. Tasibi shine wanda zai zo zai doki gado baki ɗaya, shi na kira tasib, wanda shi in ya kaɗe ta zai gado, in ya kaɗe ta shi kaɗai zai doki gado baki ɗaya, ana kira asaba. To wanda ake mangana cewa arham, to baya cikin farila, baya cikin tasibi. Aw ma laysa min ashabi furud wala min asabat, duk wannan shine yake so, baya cikin farila, Wanda aka yanke masa ba sa cikin kuma asaba wanda suke cin gado baki ɗaya. To ya ce to don haka shurutu mirasuhum, wani shirci aka kafa waɗanda za su ci gado barkatai haka za su ci ne? Ha kawai za su ci gado ne? Akwai tsarin da za su biyo a kai. Shi ce farko a ba an laya kun bi masa ta zu fard, ya ce shircin cin gadon su farko an bincika cikin dangi baki ɗaya ba mai cin farila wala asaba. Wa yustasna min zalika zawjain, amma istisna mutum ne ya mutu shi da matansa ne kaca, ma'ana mutum ya mutu ya bar matansa. To duk yadda aka je aka dawo matan za ta ci nata ne rubu'i. Mutum ya mutu ya bar dukiya bai bar kowa ba, la mai cin asaba la mai cin farila, amma ya bar matansa. To matan za ta doki ɗaya a cikin kashi huɗu. Shin za a mayar mata sauran dukiyan? La, ba ta ciki. Wali zan zo akwai babu raddi. Na fata an gane. To miji da mace su ba masa raddi, ma'anan in gado kuɗi dukiyan ya saura ba za a mayar ma ita matan cewa ga abin da ta a kara mata ba, kamar yadda za mu zo babu raddi. Haka ne mutum ya mutu, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar mijinta, mijin ina da gado rabi, to sauran rabin za a mayar masa? La, ba za a mayar masa ba. A nan ne arham za su shiga. Kuna gane karatun wali? Zaujen mutum ya mutu bai bari mai cin gado ba kwata-kwata, shi bar miji, mace ta mutu ta bar mijinta. To dama miji yana cin gado ba ya'ya ba kowa rabi. To in ya ci wannan rabin gado an duba duk duniya ba kowa she arham. To annan ne su za su shigo, ko da akwai mijin za su zo su doki sauran su je su raba. Haka ne mutum ya bari matansa, ita za ta ci rabin rubu'inta, sauran za a nemi zawi arham su ɗauka. To masu nasibi da suke ci da zawi arham guda biyu ne. Wali kuna gane wannan? Duk mai cin gado farilla ko fara'id shine miji da abin nan matansa. To su ko dukiyar ya saura ba a mayar masu, a kira 'yan kusanci zawi arham su ci gado. Mana Muhammad, me yake nufi wannan magana?
Akramakumullah. Abinda ake ƙoƙarin Abinda malam yake gaya mana shine su zawul arham su ne waɗanda ba ahalul farilla ba, ba ahalin ba sa ci da farilla, ba sa ci da asibci.
Daga muryanka.
Daga cikin masu ci da farilla akwai miji. Shi miji idan ya ɗauki misali tumunin nisifin dukiya, abin da ya ragu ba za a mayar masa ba. Idan kuma mata aka bari ta bar aka bari babu kowa sai ita, idan ta ɗau rubu'in dukiya, abin da ya ragu ba za a mayar mata ba. Sai a duba a ga su wane ne zawil arham, dangin wannan mamaci na ɓangaren uwarsa, sai a ba su gwargwadon a yanda kowa ya cancanci a bashi.
Sannunka ɗazu. To ya ce ba an laye kuna biha asib, ya ce gado mutum ya mutu zawi arham ci gado, amma shirci na biyu to ba mai cin asaba ciki. In mai asaba yana nan to ba sa ci. Shirci nawa kenan? Shircin farko ya kasance zawi arham za su ci gado inda akwai mace wanda za ta ci gado, in ta ci ya saura su zo su ci, ko akwai namiji in ya doki nasa farlinsa ya saura su zo su ci, ko kuwa a samu wanda baya cin asaba. Wannan shine shircin shiga masu dangi su zo su ci gado. To kan ba ike maka shara yanzu. Fa in kana biha zu fardu gaira zaujain, inda akwai wanda Kur'ani ya nasanta su ci, amma ban da mijin guda biyun, ban da mace da mijinta, don su kusuna nan in sun ci nasu sauran aba abu arham. Akhadha ashabu furudahum, ya ce Kama mutum ya mutu ya bari abin nan kanwansa tana da nisfi ba kowa. Mana mutum ya mutu ya bari kanwansa, in mashakiki wanda cikinsu ɗaya, ko kuwa li'abi wanda uba ɗaya. To ita in ta riga ta doki nata, bayan mutum ya mutu ya bar dukiya, shi ya bar matansa, ya bar kanwansa. To matan za ta doki rubu'i ɗaya kashi huɗu, to kanwan ta zo ta doki nisfi fardi. To sauran dukiyan ba za a nemi arham ba su zo su ci. Ya za a yi? Sha mayar mata kanwan ta so ta kwashe kayan. Wannan shi abin da ake so a gaya muku. Jama'a kuna gane karatun? Kar ku fake da dala ya daga ba kwa ku zo ku je ba kwa gane karatun. Na'am.
Na fahimci abin da malam yake nufi.
Eh.
Idan su zawul arham za su iya cin gado
Shi kwata-kwata babu masu cin farlan, babu masu cin tasibi.
sai kwata-kwata
She mutum biyu suna cin farila, su za su shiga tare da zawi arham, shine miji da mace. In kun gane wani karatun na huta. Duk mutum da yake cin fard shine wanda Kur'ani ya yanke masa, ko yana babakere ta asibi kenan, in ya saure kwasa, to su ba sa musharaka da arham. Su an ba su an waiwai ba kowa a sake ninka masu. Shi dai wanda suke cin fard an ba su ba za a mayar masu ba, shine miji da mace. Mutum ya mutu ya bar matansa, ya bar miliyan 4, to matan za ta doki miliyan 1, miliyan 3 na sha neman arham. Kaga shi ina cin fard, amma baya hana arham su ci wannan gado. Kuna gane karatun? Haka ne shugaba, in dai mutum ya mace ta mutu ta bar mijinta, to ita mijin ya shi mijin zai ci farlinsa rabi, ba za a ce shi ke abin da ya saura ba kowa. A'a, za a nemo dangi su zo su ci, shi doki nasa ya tafi ba kore. To amma mutum ya mutu ya bar matansa, ya bar kanwansa, kagan kanwansa tana cin farli ne. Ina fata an gane, an duk duniyan ba gan kowa ba. Ita matan ta doki nata, ita kuma ta doki nata nisfi, sauran sha sake mayar mata. Eh, kanwan shine akhadha asa furudu furudan, kowa zai doki nasa. Wa rudda baqi ala zu fard, sha mayar ma wanda suke cin farla asu bi nisbar furudun, kowa da gurgudu abin da yake ci. Walam ya'khudh ahadu zawjayn siwa farduhum. Namiji ko matan namiji ya mutu ne ya doki nasibinsa, ba za a mayar masa sauran ba. Haka ne mace kuma in ta doki nisibinta ba za a mayar mata sauran ba. Wa in kana biya asib, inda akwai wanda yake cin asabaci, istahaka tarku kulla, she doki dukiyan baki ɗaya. Aw ma bakatu fara'id, shi dai abin da farila wani masu cin farilan sun ci su ne kamar miji da matansa. She doki baki ɗaya tasiban don abin da ya kasance asaba ne ɗauka. Alama huwa mubayyin, ya ce mun wannan bayana cikin can gado mun wuce. Kun fahimci karatun da yake sai gaya maku yanzu? Ya ce Kur'ani ya zai raba gado. Akwai masu fara'id wanda Kur'ani ya ce wane yana cin sulusi, wannan yana cin rubu'i, wannan yana cin tumuni, wannan yana cin sulusul baki, wannan yana cin kaza. Su ake kira sa furu. Ya ce su aka mai masu gado in sun ci ya saura ba mai ci, ko da akwai dangi za a mayar masu. Misali, mutum ya mutu ya bar jikansa, ya bar jikansa na mace, wanda yarinya wanda ɗansa namiji ya haifa. Kuna gane karatun? Ka bar duniya baka bar kowa ba shi matanka, shi ɗanka namiji ya haifi yarinya, shi mai mutu. Baban abin na ya mutu, jika, kana da jika mace, to amma babanta ya rasu, kagan za ta shigo. To a nan Za a kira ita matan ta ci nata. In ta ci, sha jika ta ɗauka rabi nata. Abin da ya saura ba za a nemo arham ba, dangi. Sha ce a nemo wa a jika ta sake kwashe sauran. Misali a nan, mutum ne ya mutu, shebar gugunsa, shebari matansa, shebari jikansa mace. Kuna gane karatun? Uku kenan. Gogo ya mutu ya bar gogonsa shi, ma'ana kanwan babansa, shebar jikansa mace, yar mace, shebar matansa. Kuna gane karatun? To ita matan za ta zo ta doki rubu'inta, tunda mamacin bai bari 'ya'ya ba, jikoki ya bari. To jika za ta zo ta doki nata nisfin. In ta doki nisfin, shin sauran za a ba gugu? Ita za a marmata. Kuna gane wani? Za a marmata kayanta. Gogo yana ta zuba ido. Arham ba ta shiga ba saboda akwai mai farilla wanda za a marmata. Na fata kuna gane karatun. Na'am.
Yanzu idan gadon ya kasance kamar wa da ƙani, wan ya mutu ya bar kanwarsa, amma ubansu ɗaya.
Ya bar kan ubansu ɗaya, na'am.
Ubansu ɗaya. Kuma shi wannan namijin yana da jika.
Waye?
Shi namijin da ya mutu.
Ina da jikan wa?
Yana da jika.
Namiji ko mace?
Mace. Yana da jika, amma ta ɓangaren 'yar uwarsa da suke shaƙiƙiya, uwa ɗaya uba ɗaya, amma mace ce.
A ina ba ko naka ne ma baya zuwa. Mata suna cin gado ne wanda ka haifa da wanda 'ya'yanka maza sun haifa, a nan suka saya. Na fata ka gane. In mata suna cin gado ne, ka'ida ce kowane jiha, wanda ka haifa da wanda 'ya'yanka mata sun haifa, 'ya'yanka mata, 'ya'yanka maza sun haifa. Kun gane wannan ka'idan? Wannan jiha biyun ita mace take cin gado. Imma kuma wannan far'i kenan, ko asali kuma guda biyu ne, imma ta zama uwa ko ta zama kaka. Jiya wajen fuska uwa kenan, ko ta zama kanwa ko ta zama iya. Na fata an gane. Amma ban da wannan mace ba ta shigo a wajen gado. Kana gane karatun? Ita mace gatan ta yi nisa ci gado, to fuskan jika ne. ‘Ya'yanka maza sun haifi mata, shi sun mutu kafin kai ka mutu. Ma'ana ka mutu ka bar jikoki wanda ‘ya'yanka maza suka haifa mata za su ci gado. Amma ka mutu ka bari ‘ya'yanka mata sun haifi yara sun mutu kafin ka mutu, kaga waɗannan jikokinka ne, su ba sa ci, shi da sa su arham. Kana gane karatun? Maza ko mata ne?
Na gane. Idan shi wancan yar uwar yanzu ita ce wacce suke li'abiya tasa.
Eliabiya ma'ana ai wajen kanne diɗe suke wanda cikin ku ɗaya. Ita tana na tana cin gadonta, ba ta hana li'abai kanninka wanda uba ya hada ku. Shakikin ba namiji ba, mace ba ta hana su, in ta doki nata sauran za su zo su ɗauka. Ma'ana kana da kanwa mace, Ita kuma tana da 'ya'yanta mata ba sa cin gado.
Saboda su ma suna da gidansu.
E, ko tana da 'ya'yan maza ba sa cin gado.
Na'am.
Wanda suke cin gado wanda li'abai maza. Kana da kanninka maza, to su 'ya'yansu a can suna dangi. Su ko ka haukace shi an kama su, su kula da kai. Su ne usra. Ko kuna shiri ko ba kwa shiri, su ne dangi. Kana gane wannan? Wanda uba ɗaya, kaka ɗaya, fuskan uba, to waɗannan su ne dangi. Wanda kun haɗu wajen kaka namiji, to mazan su ne dangi. Su ce ba ruwan su faɗa ake yi. In ka kisan ka wajen kama ka, duk kwashe su za a kulle su, shi sun biya jiya. Su yadda da kai ko ka su yadda da kai, doka ba ruwansa da su. Na ba da kuna gane karatun. Shi ya ce me?
كيفية ميراث ذي الرحم يرث كميراث العاصب. ألف، إن انفرد ذكرا كان أم أنثى هذا الميراث كله. باء، وإن تعدد ذكورا كانوا أم إناثا ويرثوا بالتساوي. جيم، وإن اختلط ذكورهم بإناثهم ورثوا للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce kaifiyat miras zi arham ko yari suka miras al'asib, sukan ci gado kamar mai asaba yake ci wani lokacin. Menene tun da ba kowa wali? Ya ce in farada zakar a cikin su zawi arham, namiji ya kaɗe ta da gadon, to ya kwashi gadon baki ɗaya. Misali mai kana da jikanka mace, fuskan danka ya mutu, ya bari mace wanda ke kuma kana da dukiya, shi ka mutu, ita jika mace wanda ɗanka namiji ne a feta tana cin gado. To amma da ka bar duniya, ita kuma ta haifa yarinya can wanda da ba ta cin gadonka.
نعم.
Ma'ana jikanka wanda 'yan mace ta haifa.
نعم.
Misali jikanka da 'yan mace ta haifa zai zo ci gado. In ya ci, in ta, za ta ci, ta zo ta ci gado akan menene? Za arham. To ta ɗauka nisifinsa don gadonta daidai da kamar uwa take.
نعم.
In ta zo ta ci rabi, shan wawai ba kowa a cikin dangi, to ta zo ta kwashe sauran.
Ba 'yan uwanta su arham.
Ba kowa, sha mai mata.
Ba ku.
Kun gane karatun kuwa?
An gane malam.
Arham su ma suna cin gado ne in dai ba masu farada da asaba, to mayar masu kamar yadda wancan suke, sai mai gurbin wancan.
Sai su maye gurbin. Na'am.
Kamar yadda in ƙanwarka ta yi ta zama ita ce mai gadon
Eh, ita kadai ne kanwanka in mutum ya mutu she ta gaje ka kuma rabi shan waye Garba wanda zai ci gado, ita ta amar mata.
za ta gaje ka.
Haka ne jika ka haifi Sadiya, sai Sadiya ta je ta haifi Muhammadu.
To jikar
To shi Muhammad dama baya cin gado.
bai
To amma ka mutu ba dangi, she Muhammadu zai zo kwashe gadon baki ɗaya.
Allah saka.
Wato malam, ma'ana in dai Muhammadu ne ba Fatima ba, amma Fatima ce ba.
Duka za ta ɗauka inda ba kowa. In kuma akwai namiji da mace ne, lizzakar hazi misal usain. Ka daidai baka zo baka mana shiru, ka je kwangilanka baka ba mu zaka baka zo kana wahar da mu.
Malam, ai malam magana da kai, malam, ai magana da
An ki dan kwangila na mana shiru, she mun gan abin nan. Kuna gane karatun kuwa? Zawi arham su mana masa in zaka in kuɗi ya saura ba dangi wanda za su ci tare su mayar masa yake ɗauka, ba za ka yi betmal ba.
Na'am.
Allah ya sa kuna gane karatun. Na'am. Wa ya gama? Ka gan kaulin Imam Maliku ne? To ba karatu ina zuwa ba.
Na'am.
Ya ce in farada Inda zawi arham ya kadaita zakaran, inda namiji ne, to shi ka koma karke haza mira su kulle doki duka. Haka ne kana am unsa, inda mace ce kuma in ya ta saura ita kaɗai ba mai gado, haza mira su kulla. Wannan shine za ku gane karatu.
Ko mace ko namiji dai duk ɗaya.
Eh, na fata kun gane wannan. To ba wa in ta'addada, in sun zama zukura maza da yawa, ma'ana ka bar duniya shi ka bar jikoki wanda ‘ya'yanka mata suka haifa. Kuna gane karatun? ‘Ya'yanka mata suka haifa maza da mata, ba kowa shi su, to su tafi kama ‘ya'yan cikinka ne, li zakar hazi misal unsayin. Oi jama'a, kuna gane karatun? ‘Ya'yanka mata abin da suka haifa na waje su zawi arham ne. In su kada za su ci gado, in sun ci gado ba kowa, in dai mace ne za ta ci gado ta kowa ba kowa, to tana matsayin uwanta ne, wanda uwanta daman ta ci gado ba kowa, sauran a mata. Haka ne ita ma za ta ci gado in ta ɗauka ba sauran a mata. To namiji dama zai sayar kamar ɗan ciki ne, shi ma zai ɗauka gadon baki ɗaya. To shi na nan ike gaya maka, in sun yawaita jikokinka wanda 'ya'yan matanka suka haifa wanda ba sa cin gado, in sun yawaita zakar misal hazi usain za su ci su koma kamar 'ya'ya. Namiji doki biyu, mace ta doki ɗaya. Na ba ta gane. Zukuran kanu am inasan, to za su yi menene? Wa yarisu bi taswiya, kowa ya ci taswiya daidai wa daidai. Ma'ana in na maza ya bar su su ci su ƙwace inda suke, in mace ne suka aka bar su su masu raba inda daidai. To wa in ikhtalata zukuruhum wa inathahum, in kuma namiji da mace suka hadu, to li zakar misl hazi usaini. Ba da bi baka gane ba, ba za ka fahimci karatun ba. Wa in ta'addada, in dai suna da yawa amma jiha ɗaya ne na maza ne kawai, to su ci taswiyan daidai suke, ba wanda zai fifita wani. Wa in ta'addada inathahum, mata ne suke da yawa, su ci daidai taswiya daidai wa daida. Amma an haɗa namiji da mace kuma shi su koma kamar 'ya'ya, lizzakar hadhi misra unsayin.
Karmakalla, idan sai in sun kasance jikoki ne zalla ko kowane fuska in namiji ne.
An kawo misali ne, an kawo misali masu cin gado ne.
Na'am. Eh, ma'ana a cikin masu cin gadon idan zawul arham ne, sai in jikoki ne suka kasa maza ko sai ta wane fuska ko in dai maza ne, inda maza da mata kawai lizzakari
Ko ina ne, ko wani fuska. Eh, inda maza ne. Misali, mutum ya mutu ya bari kawunsa.
Na'am.
Kawun in sun maza ne da yawan za su ɗauka ne su raba daidai wa daidai tsakaninsu.
Na'am.
In su kawunka da ƙannin mahaifiyanka mata shi su ci gado lizzakar hazmi usaye. Kana gane karatun?
Na'am. To abin da nake nufi, idan misali kamar ya mutu ga kawunka, ga jikan da ƴa mace ta haifa maka.
Ai su ai za a ci gado ne, za su ci gado ne kowa da matsayinsa, ba wanda zai kori wani. Karatu yana zuwa, kana sauri ne.
Na'am.
Ka gane wannan, kar ka sallaka. Mana kana nufi an bar su duka baki da wa zai ci, karatu yana zuwa.
Na'am, eh.
Ko kana gane wannan?
Na'am.
Su za ka tambaya shin wani na hana wani? Mana an bar kawo, an bar kanwa mahaifiya, an bar gugu, an bar jikoki, wa zai gada? Za su ci tare ne? Ko ba shi ne tambayanka ba?
Eh, tambaya ta ma'ana idan duk maza ne kawai za su ɗau rabo daidai da daidai ne a matsayinsu na maza. Idan da mata a cikinsu mata su ɗau rabinsu. Shi ne tambayar da nake.
Eh, shi ne. Shi na ce suna mar gurbin abin nan. Eh, ga karatu a gaban ka kana wahala. Wani baka da littafin ne? Karshe, karanta ƙarshe. Karanta ƙarshe in ji.
Wa in kana
A'a, ba in kana kamar kana karatu.
zukurihim
Jim ya ke nufi?
jim wa in iktalata zukurihim bi inasihim
Eh, zukurihim?
wa ina bi inasihim warisu
Eh?
A'a, karatun ba zukurihim kake cewa.
Zukurihum.
Eh.
Zukurihum.
Allahu akbar. Malam Muhammad, me za a ce? Wa zai karanta mu wannan?
Zukuruhum.
Eh? Iktilata fi'il madi ne. Zukuru zai zama fa'ili ne. Kudan wahar da siba wai a nan wurin. To wai ni iktalata mai zukuruhum bi inathihim, me yake nufi?
Mazansu.
Da matansu aka bar su, ya za su yi? Li zakali mislu ta yi mangar takar. Wannan shine gashi a gaban ka kana wahar da mu. Na fata kun gane karatu. Abin da karatu ke so ya gaya maka, yadda ba mai farila bai ma'asaba, in zawai arham za su ci gado, ga shircin su kamar haka. In dai mazaje ne zar su ci gado kamar yadda 'ya'yan maza suke ci. In dai mata ne zar su ci gado yadda suke ci, ya saura a marmasu. In dai namiji da mace ne suka hadu, to a yi lizzakari mithlu hazi unsaye ne. Shi na abin da yake so ya ce da kai. Na ba ta kun gane karatun. To mu ci gaba.
كيفية ميراث ذي الرحم.
A'a.
أصناف ذوي الأرحام أربعة. أولا فرع الميت غير الوارثين بفرض ولا تعسيب. هم ابن الابن، ابن البنت، وبنت البنت، وبنت بنت الابن.
Ci gaba.
ثانيا فرع أبي الميت غير الوارثين بفرض أو تعسيب، بنت الأخ وابن الأخت أشقاء أم لأب أم لأم. ثالثا فرع أبوي جدي الميت غير العصبة، العم لأم والعمة مطلقا شقيقة أم لأب أم لأم، والخال والخالة مطلقا شقيقة لأب أو أم لأم، شقيقة لأب أو لأم. رابعا الأجداد غير الصحيحين والجدات غير الصحيحات، الجد الفاسد والجد الفاسد والجدة الفاسدة.
Aiwa. Ya ce asnaf zawil arham arba, sinfa guda huɗu suna ake kira zawi arham. A dunkule kenan zai zo tafsiri. Na fatan gane. Ya ce sinfofin da jihan da suke cin gado jiha huɗu ne. Far'il mait, wanda ya mutu shebari far'insa ya'ya da jikoki in sun sauka ko kasa, shine far'il mait. Wajen ana magana bari duk jiha huɗu, muna jiha ne abin da ake kira ‘ya'yanka da jikokinka zuwa kasa, mata ne ko maza. Maza ne dama suna cin gado, su ne Kur'ani ya yi magana kai. Mata ne kuma ‘ya'yansu shi ake magana nan. Shi ce gairuwa da suna bifar, in dai far'inka ne jikokinka ne, amma ba sa cin farla wala ta'asiba, ba sa cin kwashe duka. Ta'asibi ne shi kwashe duka kai kide. To cikin jikokinka in ba sa ciki kwashe duka ko ba sa ci wanda aka yanke masu, to su ne zawi arham. In baka gane masu kwashe duka a ciki ba, baka gane masu cin yanki ga yanki naka ba, fardi ba, to suwaye ne suke cin gado? Na fata an gane. Farai ce bint, ibn bint, yanka mace ta haifi yaro, jikanka na namiji wanda yan mace ta haifa. In ka duba duk gado baki ɗaya ba sa cikin farda wala ta'sib, su ne zawi arham. Yanzu ana ƙirga muku arham kenan farla, kun gane? Dan la kuma da hankali. Malam kashe wayanka. To kuna gane karatun? Bint, ibn bint, yakka mace ita tana cin gado, amma shi ta haifi yaro a waje.
In ka duba gado baki ɗaya, kwashe duka baya ciki, kwashe rabonka baya ciki. Kwashe rabonka shine fard, kwashe duka shine tasibi. In ka duba yakka mace dan nata wanda jikanka ne na namiji baya ciki. Kuna gane karatun?
Na'am malam.
To wannan shi wannan yaro shi ake kira menene? Arham. Bintil bint, ko kana da yan mace ita ta haifi yarinya kuma, na fata an gane, shi ma menene? Zai arham ne. Bint bintil ibn, kana da yar mace ita kuma ta haifi mace, shi wannan mace kuma ta haifi namiji, duk suna cikin dangi. Kuna gane karatun? Kana da ya jikoki na tattaba kunnen, amma fuskan ‘ya'yan mata suna cin gado in ba masu gado. Wayo, ana gane wannan? Tattaba kunne, kana da jika amma mace ta haifa, ita kuma ta haifa, amma duk mata ne, ma dama kuna da gini ɗaya, ta zo ta ci gado kamar yadda uwan da ta ci gado, saboda gini ne hada ku in ba kowa. Ba ku gane karatun ba. Ana karanta maka zawi arham ne yanzu. Shi sa dangi ba a ce dangi yayi nisa. Kana da yarinya ta je ta aure wani wurin, ‘ya'yanta suna bin ka yanzu, ba sa cin gado amma suna cikin masu jira. Shi ka mutu ba kowa duniyan nan, to shi uwansu ba ta nan, uwan kuma ta haifi mace, ita matan kuma jikanka na biyu ba ta nan, ita kuma ta haifi mace, ta taba kunne, za ta zo ta ci gado, maza ne ko mata ne. Shi ne far'il mayit, su ake ke arham, far'i mayit. Haka ne jikoki ‘ya'yanka matan sa haifi maza dama shine aura far'i mayit nan, abin da yake da alaka da far'inka kenan mana asalin ‘ya'yanka. Amma asalin ‘ya'yanka na ‘yan maza dama su ne da gida, ba da su ake mangana ba. Ana mangana ne ‘ya'yanka mata da wanda suka haifa. Wa in nazalu, sun sauka imma mace maza ne ko mata, shi ne ya ce bint bintil ibn wa in nazalu. Wani ba mai yake nufi?
Karamakallahu a nan. Allah yana so ya nuna mana su waye ne zawul arham kuma
Daga muryanka ba al'aura ba na Modibo.
ga yanda gadon su yake. Ce da mutum ‘yarsa mace za ta haifi wata ‘ya, ‘yar ma ta haifi wata ‘ya, in babu waɗannan dukansu biyun, to wannan ta can ƙasa tattaɓa kunnensa za ta tsallako ta ci gadon mahaifin kakarta.
Ya yi kyau. Ga wai ba fulata nake gona wai ya iya Hausa. To na fata gane shine far'i menene? To in kun lura an nuna maka jikoki ga wanda ba sa kwashi gado baki ɗaya, ba sa cikin kwashi baki ɗaya, ba sa cikin doki rabonka. Far shine doki rabonka, asbi shine kwashi baki ɗaya. To wanda ba sa ciki suna arham, su za su ci gado. Jama'a ku gane karatun ba bacci za ku taimun ba.
Malam, wannan ɗin duk yana faruwa idan babu ‘ya'ya
Idan babu masu far wala asaba, ana mangana dai masu kwashe baki ɗaya babu su, masu kudo ko naku ka saurabunku babu su. To maimako a da dukiyan baitmal shi na ki gaya mana wannan. Don wanda ake magana duka da cutai na tare da kai zai bi su, ginin ku ɗaya ne, su ake kira arham. Shi yasa ba wani dangi da ka ce yi nisa, shi dai jira ne bai kai su ba na, amma ya kai su za su ci. Don fard gado kashe biyu ne, doki rabonka shine menene fard, kwashe baki ɗaya shine menene asaba. Gado wanda bai wuce wannan biyun ba. To duk dangin da baya cikin kwashe rabonka, doki baki ɗaya To suna ake kira arham. Kuna gane karatun? Allah ya sa kuna ganewa, ba haka ba Allah ya bani lada.
Malam, a nan su ma idan mun lura an musu haka ne saboda suna da gidan da ba sa
Yauwa, abin da yasa ba zalunci aka masu ba. Ismail suna da iyayensu a can da masu malauniya wanda suna da shi ma ba sa zuwa gidanka. Eh, suna kuɗin su, su ma mutane ne. To eh, su ma suna da usulin su da kakannin da komai su. Shi dai gini gini ne koya aka yi. Shaka ce mai kuma far abi mait, an gama asali na ‘ya'yanka ta koma sama dangi uba. Ka sa mutum ne suwaye zawi arham akan ‘ya'yansa, ‘ya'yan matansa su aka mangana nan. Amma ‘ya'yan mata wanda ‘ya'yansa maza suka haifa su suna daga cikin kwaso rabonki. To yanzu karaba dangi fuskan ‘ya'yanka da jikokinka shi muka yi. Shi aka ce ibn bint, yakka mace ta haifi namiji wani wuri, in ba masu gado izo ci. Na fata an gane. Bintil bint, yakka mace ta haifi mace wani wuri, duk gadon ba wanda zai ci, ita kaɗai ne ta zo ta kwashe. Bint bintil ibn, kana da mace, kana da yarka mace, ita ta mutu ta bar abin nan yarta mace, ita ma ta mutu, she ta tafi namiji ko mace ta zo ta ci gado. Shine abin nan masu farala sun ce wa in nazaru, ko da sun kai nisa. Mun gama far'i kenan. Menene far'i? Asalinka na kasa. To mu doki asali na sama, shine iyaye, shine far'in abi mait. Suwa za su ci gado? Wanda ba sa cikin doki rabonka, ba sa cikin kwashe duka. Mai kudinmu hai baka na ka yi karatun, mai da hankali ka yi shiru ka saurara. Towa ya ce gair warithin, in ka duba saman wajen iyaye wanda ba sa ciki bifar doki rabonka auta asiba ko kwashe duka, in ba sa ciki, to su kuma ake kira zawi arham. Da yau kun sauka karatun za ku huta. Ana gaya maka tsantsa suwai zawi arham. Mutumina yau kasuwa bai kyau ba ne? Kana gane? To alhamdulillah, dama ala kulli hal. To ya ce in baka sani ba, bintul akhi, dan wanka ya haifi mace, dan wanka da cikin ku ɗaya shakiki shi haifi mace, duk rabon ba ta ciki. Kuna gane wannan? Dan wanka cikin ku ɗaya, ina da yaran mata, ai ba sa cin gadonka, ‘ya'yansa maza su suke cin gadonka. Hai, karatu shi kun gane. In kana da danwa, dan wanka Allah ya sa Hassan da Hussein ne, to ‘ya'yansu maza su ne asaba, za zo ci gado. Ko ka mutu ‘ya'yansa dan wanka ‘ya'yansa maza za su ci gado, amma ko suna da kanninsu mata ba sa cin gado, ba sa cikin doki rabonka, ba sa cikin kwashe, ba sa cikin kwashe duka. Shi ne ke cewa wajen sama wajen iyaye bintul akhi, kaga me ya hada ka da dan wanka? Uba. To dan wanka in ma cikin ku ɗaya, inda a fi yarinya ba ta cikin masu cin rabo wanda Kur'ani ya zo da su, ba ta cikin doki naki rabon, ba ta cikin kwashe duka, bint akhi. Amma ibn akhi su ne asali. Ku gane karatun. Mutum ya mutu shebar danwansa namiji, danwansa kuma ya mutu shebar ‘ya'yansa maza da mata, su za su ci gado? Mazan za su ci, ban da mata. Na fatan gane. Waɗannan mazan suna da jikokin maza za su ci gado.
Kanninsu suna nan ba za su ci ba na mata. Wannan Modibo ya faɗa kalma mai tsada, saboda matan ba shigo da su ba ne, su ma suna da gida, suna da danginsu a can, sun kyankyasa yaya. Yanzu matanmu ba su da asali na can, eh, su suka zo suka kai kaka gida, su za ci gado da su da 'ya'yansu su ne. Abin mace man tare na kan kayan irin su cin nan, in ka kana da kuɗi shi ta kafa hukuma gidan, ita da 'ya'yanta ta tattara su, ana jira kai mai gaji ne kawai ka ta ihu a gida za ka mutu, su za su ci in tare na ka. Akwai irin masu kuɗin mu ko 'yan boko na masu mace ɗaya kamar cingom, kaga jira suke madubu ka yi hankuri. Abin da yake akwai reni, akwai reni. In ta riga ta yi mulki ta gan ba za ka yi alfa baka da wani amfani, ka tara dukiya Abuja, ka tara su Birtaniya, kuma ba za ka iya kara aure ba, kana da fama da hawan gini ka wuce 60, kuma kana da yaya duka 'yan turawa ne, shi ta kafa gwamnati. Kai dai a ringa maka, a ringa baka ta marayi, a ringa yau su kwanta maka hankali, duk sun san ba za ka iya rabu da su ba. Uwan ta kafa gwamnati a gidan, in ka sake ta za ka sha mamaki, saboda sojojin nata ne, kuma za ka kara auren ba. Ta kuma ta ringa ma mugunta yadda ta gin dama, ta sai rayuwanka baki ɗaya ananta take. Ka yi mangana aure ma? To kai mai gaji ne lokacin. To ka gan 'ya'yan mutane na waje ta zo ta kafa gwamnati, to don me za a doki dukiya can ta gada kuma ta zo ta gada na gida? To shine abin da ake turawa ba sa ganewa, tunda ba ruwansu da asali. Su bature ba ruwansa da asali, bai damu da asalin ba, mafi yawan 'yan cici ne. Na fatan gane. Shi ne yake cewa far abi almait shi ce bintul akhi wa bintul ukht. Kana da kanne mata ko yayyen mata, ƴaƴansu ba sa cin gado, wanda suke kiran ka menene kawo. Za ka aura masu amma ba za su ci gado ba, ba sa ciki kwashe rabonka, ba sa ciki kwashe doki rabonka ko kwashe duka. Amma kuna gane inda kun gane zawi arham yanzu ake gaya muku wali. Ma'ana ka gane cewa kana da kani cikin ku ɗaya, ‘ya'yansu mata ba sa ci, uban ku ɗaya, yayyinka ko kanninka ‘ya'yansu mata ko ciki ɗaya ne ko ba cikin ku ɗaya ba, ‘ya'yansu maza suke ci, mata ba sa ci. Macen da take cin gadon ka direct shine wanda ka haifa, ko wanda ‘ya'yanka maza sun haifa, ko kanninka wanda uba ɗaya ko uwa ɗaya ko kuwa uba ɗaya uwa ɗaya suke zuwa wajen cin gado. Kuna gane karatun?
Ita mace akramakallahu, ‘yar uwar mutum tana da ‘ya'ya maza da mata.
‘Ya'ya
To albarkacin wannan mazan su wannan matan su.
Ba za su ci ba, ba za su ci ba. Wani albarkaci, albarkacin shine jikoki.
Ina nufin idan an rasa gabaki ɗaya.
E ya raba ai ko ba rasa ba, dan wanka namiji ina cin gado, ‘ya'yansa maza suna cin gado, jikokinsa maza suna cin gado, su ne kai. Amma ‘ya'yansa mata ba sa cin gado, suna cikin arham ne. Ba za a ce ka mutu ka bari dan wanka ko kaninka ya bari ‘ya'yan maza da mata a ce to shi kenan a doki gado lizzakar mislu hazi unsa yani la, mazan za su ci, saboda matan na gidan wani ne. An gane wali na sai mana wayo cewa dama kana da kanin shakiki ko uwa da uba ɗaya, ka mutu shi kuma ya mutu, amma ya bari 'ya'yan maza da mata, ya ce to matan su ci alfarma mazan mana. A'a, waɗannan matan na gidan wansu ne, mazan za su ci, ba za a yi lizzakar hazi misla unsa ba, la, Su waɗannan matan arham suke tafiya. Ya ga gogo malam, gogo wanda kan mahaifiyanka, kan kanwa mahaifinka ne, ba ta cin gado. Arham yake. Kuna gane karatun? Kai ba ku da rahama, an nuna mana dangiya ko?
Wato malam, a nan dai su za su ga
Da Allah mun gama, ku ringa kula in kun je ku doki biro, she ku doki sunayen da muke faɗa nan. Farkon kana so ka gane arham, ka koma far'i, ‘ya'ya da jikoki, she ka koma asali. In ka ce mutum danwa, me ya haɗa ku? Uba. Sha ke kira far'il mayit, far' abi mayit. Na fatan gane. Ya ce wa ibn ukti ashika, ‘ya'yan mata kanninka mata wanda uba ɗaya uwa ɗaya, ‘ya'yansu ba sa cin gadonka. Auli ab ko uba ɗaya ba sa cin gadonka. Allah Ubangiji samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.